Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Ci gaba da wannan littafi, wannan karatu na wannan littafi Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahada, wanda yau shine karatu na huɗu kuma zama na huɗu. Za mu tashi hujja ta bakwai. Malam ya ce alhujjatu ta sabi'a, hujja ta bakwai wacce take nuna lallai manzon Allah shine yafi mafifici daga annabawa. Annahu ta'ala, cewa shi Allah Maɗaukaki, ba'da ma haka ahwalul anbiya alaihimus salam, bayan ya hakaita haluwayen annabawa, aminci su tabbata gare shi, qala, sai ya ce: ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Wancananka su ne wanda Ubangiji ya shiryar da su ko kuma suke kan shirya, da wannan shiryar tasu ala kai koyi. Fa amara Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil iktida'i biman qablahu, sai aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyi da waɗanda ya suke kafin shi. To koyin ame? A wajen kaɗaita Allah, shine usulul dini, asalin addini. Duka annabawa a kansa suke, sannan kuma su ɗora shari'a ba kan shari'a ba. An gane ko? Fa imma an yuqalu annahu kana ma'amuran bil iktida'i fi usulid dini, domin cewa shi wato abun umarni ne, abun umarta ne da ya koyi da su cikin asalin addini. Wa huwa ja'izun li'annahu taqalidun aw fi furu'id dini, wa huwa ghairu ja'izin, wannan wani halattacce ne, li'anna cewa ai manzan Allah ya yi koyi da shari'arsu, wannan ba halattacce ba ne. Me yasa? Li'anna shar'ahu nasakha sa'ira shara'i'a ko shara'i'i, domin shari'ar manzan Allah tana shafi ko tana goge shauran shari'o'i na shauran annabawa. Falam yabqa illa an yakuna al-muradu mahasin al-akhlaq, ba abin da ya shaura sai dai abin nufi wato da mahasinul akhlaq, kyawawan tadodi, kyawawan ɗabi'o'i. Faka annahu subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a wancan karatuttuka, cewa duka wata ɗabi'a, duka kyawawan ɗabi'u, duka annabawa suna da shi. Mutanen kirki ne, nutsatsu ne, kyawawa ne, an gane, ƙarfafa ne. Duka wata ɗabi'a wacce za ka iya ɗaga ta ka ce wannan mai kyau ce a cikin akhlaq, to duka annabawa suna da shi, illa ta wani ce ta fi ta wani. Baka annahu subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wato Ubangiji madaukakin sarki ya kasance yana cewa: inna ata'anaka ala ahwalihim wa sayrihim fakhtar anta minha ajwadaha. Yace mun tsinkayar da kai a bisa halayensu da tadodinsu, fakhtar anta minha ajwadaha, sai muka zaɓa wacce take, wacce muka baka ita ce mafificiya. An gane ko? Wa ahsanaha, ita tafi kyau.
Wa kun muqtadiyan bihim, zamo mai koyi da su, fi kulliha, a cikin dukkan mahasin ɗin. Wa hadha yaqtadi, wannan shine yake hukunta annahu tama'a fihi min al-khisal al-mardiyya, cewa Allah madaukakin sarki ya tattare wa manzon Allah, ya tattare a cikin annabi me wato ɗabi'o'i waɗanda suke yardaddu, ma kana mutafarriqan fihim, wanda a cikinsu zaka samu wani ya haɗa wane da wani da kaza, wane bai da shi, wane yana da kaza, wane bai da shi. Misali, a cikin annabawa akwai mai haƙuri, an gane ko? Akwai marar haƙuri, akwai mai kaza, an fahimta ko? To shi maza Allah sai Allah ya tattare masa su gaba ɗaya, ya haɗa masa. Fa wajaba an yakuna afdalun minhu, saboda haka sai ya zama mafifici daga cikinsu. Duk wanda aka ce an fifita shi da wasu abubuwa, yana nuna cewa gaba yake da kai. Idan ka je wajen taro sai ka samu waɗanda suke, me ake cewa, high table ko? Wannan yana nuna ma waɗannan na musamman ne ko? Amma ai duk mutane ne ko? Alhujjatu samina, hujja ta takwas, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah bu'isa ila kafatil khalqi, an turo shi ne zuwa baki ɗayan halitta. Sufa ba haka ba. Wa zalika yaqtadi, wancananka yana hukunta an takuna mushaqqatahu akthara. Da wanda aka ce kira iya unguwan nan da wanda aka ce kira din Najeriya, wanne ne zai fi shan wahala? Na Najeriya ko? Sai kana ganin ka gama da nan can sai ya bauɗe ko? To sai aka ce da manzan Allah ya kira dukkan halitta, duk abin da ba Allah ba. Allah ya ce to na turo ka zuwa gari wannan abu, in dai abin ba Allah ba ne to kai annabinsa ne. Fa yajibu an yakuna afdal, sai ya zama shine afdal. Amma annahu bu'isa ila kullul khalqi faliqaulihi ta'ala, amma cewa shi manzan Allah an turo shi zuwa baki ɗayan halitta a wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, ba mu turo ka ba sai dai dan wato zuwa ga wato baki ɗayan mutane. Wa amma anna zalika yaqtadi an takuna mushaqqatahu akthara, dan haka wancanan ka sai hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi su shan wahala, wahalarsa ta fi tasu yawa. Fali annahu kana insanan fardan, shi manzon Allah ya kasance mutum ne wanda ya zama wato fardi, wayo tallintal wanda babu irinsa, min gairi malin, shi ba mai dukiya ba, wala a'wanin wa ansarin, bai da mataimaka, shi kaɗai ne, an gane ko? Fa idza qala li jami'il alamina, sai gashi an turo shi da baki ɗayan ala, ya ayyuhal kafirun, saral kullu a ada allahu, dukkan kafiran da suke duniya sai suka zamo makiya ne gare shi, an gane? Wa hina idhin yasiru haifan min al-kulli, fakanat al-mushaqqatu azima, sai ta zama wato wahalar tasa sai ta zama mai girma ce. Wa kadhalika fa inna Musa sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa Annabi Musa, amincin Allah su tabbata gare shi, lamma bu'isa ila bani Isra'il, yayin da Ubangiji ya tura shi zuwa ga banu Isra'il, fa huwa ma kana yakhafu ahadan illa min fir'auna wa qaumi, babu wanda yake tararraji ko yake ji ko yake shayi ko kuma yake tsoro daga sharrinsa kamar fir'auna da mutanensa. Sai Allah ya ce to na tura ka wajensu. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amma shugaba, fal kullu kanu a ada Allah. Kaga shi wajen ƙato ɗaya aka tura shi, shine fir'auna. Da aka tura shi wajensa ya tafi, an ji? Amma maza Allah Sai aka ce an tura shi da kowa duniya tana jin ɗan bakin kiran, aka ce to an turo shi kowa ya zama musulmi. An gane ko? Bayanu zalika anna insanan law qila lahu hadha albalad alkhali an as-siddiqi warraqiqi fihi rajulun wahidin zu quwwatin wa silahin fadhhab ilayhi wahidan wa ballighuhu khairan yuhishuhu wa yu'zihi fa innahu qallama سمحت نفسه بذلك مع أنه إنسان واحد. ولو قيل له اذهب إلى بادية بعيدة ليس فيها أنيس ولا صديق وبلغ إلى صاحب البادية كذا وكذا من الأخبار الموحشة لشق ذلك على الإنسان. أما النبي صلى الله عليه وسلم فإنه كان مأمورا بأن يذهب طول ليله ونهاره. Shi maza Allah sallallahu an tura shi ya kira iya dare da rana gaba ɗaya kira yake. Malam ya ce misali a ce wani mutum, da za a ce da wani mutum, kaga wancan gari mawufanci wanda garin baka da makusanci, baka da ainihin wani mai gasgatawa a cikinsa, akwai wani mutum guda ɗaya ƙaƙƙarfa ne kuma yana da takobi lafiyayya, tafi zuwa gare shi kai kaɗai, ka gaya masa, ka isar masa da wannan alkhairin, to sai ya zama yana tsoron cutarwarsa, ko ba haka ba? Za ka tsoraci cutarwarsa. To karai da haka Allah ya karanta wannan da wancananka, tare da cewa shi mutum ne guda ɗaya, an ce ka je ka kira shi, za ka ji wannan. Walau qila lahu, da za a ce da kai kuma idhhab ila badiya ba'ida, tafi zuwa wani gari wanda yake manisanci, babu mai ɗebe kewa a cikinsa, babu kuma magasgaci a cikinsa, ka isar zuwa ga ainihin ma'abocin wannan garin, ka isar masa da kaza da kaza daga ainihin labarai waɗanda suke wato na tsoratarwa, to abin sai zame ma mai mushakka, mai wahala da wancananka akan wato alal insani, akan mutum. Amma nabi, kaga duk wannan misalan da aka baka na mutum daidai ne. Na farko aka ce da za a ce da kai a garin da za ka je wancan garin, ka je wancan garin ka kira wani, idan ka kira shi garin akwai abokinka a garin, akwai wato makana da wani makusanci gare ka, to amma ka je garin, wannan mutumin da za ka je gurinsa ƙaƙƙarfa ne, kowa tsoronsa yake, kuma yanzu yanzu na ya filla kai, ka je gurinsa ka ce da shi, ka gaya masa alkhairi, abin da yake ba daidai ba ne, tabba za ka ji tsoro, haka ne ko? To haka kuma inda ba aka tura ka aka ce ka je wani gari ba garinku ba, nesa, babu gida gaba ba gida baya, baka san kowa ba, a ce je ka kira shi, yaya za ka ji? Haka ne ko? To yaya kake ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana so ya kawo ma irin wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Yace Annabi ya tafi tsawon daransa da tsawon ranansa a dukkan rayuwarsa. Wata rana ka ji ya tafi wajen aljanu, ganawa da aljanu, wata rana ganawa da mutane, allazina la ahada lahu bihim, wanda ba wani alƙawari tsakaninsu da shi. Bal al-mu'tadu minhum annahum yu'aduna wa yu'zunahu wa yastakhfunahu. Summa innahu sallallahu alaihi wasallam lam yamull min hadhihi al-hala wa lam yatakasal, bal sara ilaihim sami'an muti'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan abun da wahalar da yayi bai karkatu ba ya ce wai bari ya tsaya ya huta ko wata kasala, bal bari dai sara ilaihim sami'an muti'an, ya tafi yana mai gaggawa zuwa gare su, sami'an mai ji, muti'an mai bi. Fa hadha yaqtadi, wannan yana hukunta annahu tahammala fi idhari dinillahi, Cewa shi ya ɗauka a cikin bayyana wato addinin Allah a azamul mushaqa, wato shine mafi girman wahala. Wa lihada, da wannan ne, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa: la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Wa ma'lumun anna dhalika al-bala, abun sani da cewa wancananka bala'i, alar rasul sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzon Allah, fa idza azuma, idan ka girmama, fadlus sahaba, falalar sahabbai, bi sababi tilka shidda, da sababin wancananka tsanani, fa ma zannuka, menene zatanka, bir rasuli, da babban manzo? Wa idza sabata, idan ya tabbata, anna mushaqqatahu a azama min mushaqqati ghairihi, wahalar da ya sha ita tafi girma daga wahalar da waninsa ya sha, wajaba an yakuna, to sai ya wajaba ya kasance, fadluhu, fifikonsa, aksara min fadli ghairihi, wato mafi yawa daga falalar waninsa, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan faɗin manzon Allah: afdalul ibadat ahmaduha. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana baki ɗaya.